الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Muharram yana da kwana 14, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda kuma yi daidai da kwana na biyu na watan tara shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, wancan sati mun tsaya ne a cikin wannan littafi da muke karantawa, Sharhu Sunna na Imam Barbahari. Yau kuma shine darasinmu na 18 ko? Eh? Yau shine darasinmu na 18 cikin jerin gwanon darussa da mun ka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Wancan sati muna magana kan abin da ya shafi duk wani al'amurra da mutum ya gane su ko ya ji su wanda suna da alaka da addinin musulunci, kowaye ne shi ya faɗi, kowane irin matsayi ne yake da shi, yana buƙatar mutum ka gwada wannan abin da ya faɗa ko aikin da ya aikata da ma'auni na littafin Allah da kuma sunna ingantacciya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in al'amarin duniya ne, wannan kowa na da dama ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa, ya kago abin da ya kamata ya kago. Amma musulunci da shari'ansa bai ba da damar mutum ya faɗi wani abu in ya ci karo da ƙur'ani da hadisi kuma a ci gaba da aiki da wannan abin nan ba, da sunar cewa mai shin matsayinsa ne kaza, ko a ce kana gwada cewa kakanninmu sun yi kuskure ne, ko kana nuna cewa ubanninmu sun yi kuskure ne, ko kana nuna cewa shehannanmu nan sun yi kuskure ne, ko magana makamancin haka. Wannan duka maganganu ne da yake ba su da tushe kuma ba su da madafa in an auna su da Alkur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malam ya ci gaba da cewa fal fiqhu fihi ismatun min al fitan. Malam ya ce kaga fikihu shine fahimta na addini, ya ce akwai kariya daga fitintinu. Duk lokacin da mutum ya gama fahimtar addini, to ya ba kanshi cikakken kariya daga dukkan fitintinu da za su iya taso ko su bijirowa mutum. Wal fiqhu huwa al fahm. Malam ya ce in an ce fikihu shine fahimta a mahangan lugha, wurin malumman lugha an ce al fiqhu shine ne al fahm. Can Allah ya ce la yakaduna yafqahuna Qawla ay yafhamuna qawla. Kad yakunu al-insanu kathiru al-hifz lakin laysa indahu fahm. Wai zai yi a samu mutum yana da hadda, ya haddace abubuwa da yawa, amma kuma ba ya da fahimtar abubuwan da ya haddace. Fa yakunu huwa wal ami sawa, shi zamanto shi da gama garin mutane duka ɗaya ne. Bal rubbama yakunu al'ami ahsana minhu. Malam ya ce wani lokacin ma gama garin mutane sukan iya zamanto ma sun fi mahaddacin wanda yake bai da fahimtar abin da ya haddace. Li'annahu yatawaqqaf, saboda shi wanda bai da ilimi su dewa yana tsayawa ne nan ga matsayinsa, amma wanda ya haddace su dewa yakan iya yana jin kunyar a ce bai fahimci ba, sai kaga yayi wa mutane fatawa bisa jahilci ko wani abu makamancin haka. Sai malam ya ce wa ya'rifu jahlahu, shi gama garin mutane ya san makuran jahilcinsa. Wa hadha la ya'rifu annahu jahil, amma kaga shi mahaddacin da bai da fahimta bai taɓa sanin cewa shi bai sani ba, jahili ne. Laisatil mas'ala, malam ya ce mas'alar bata zamanto shine kathratu hifz aw kathratu kalam ba, ba shine yawan hadda da yawan magana. Mun gane, sau da yawa aka iya ga mai yawan magana ana ganin shine mai ilimi ko? A malam ya ce yawan hadda, mutum ya iya kawo maka Alkur'ani aka tun suratul Fatiha har suratul Nas, amma baya gwada cewa kamar ya fahimci abin da ya haddace. Haka mutum ya iya haddace littattafai da ilmayya da hadisai, amma bai fahimci ba. Akwai wani kuma Allah bai masa arzikin haddan wa'annan Qur'ani, wannan Qur'ani ko kuwa hadisai ba. Mun gane, amma babu wata mas'ala na addinin musulunci sai ya zo ya yi, sai ya iya yayi maka bayanin wannan mas'ala cewa ga yarda take, wannan aya kuma ga yanda ayan take, wannan ga yanda take. Yasa haddan ilimi ba shi ke gwada fahimtar ilimi ba. To ya kamata mu bambanta tsakanin alhifz wal fahm. Shi yasa zaka ga tarihi na duniyar ilimi, masu fahimta suna ɗaukar kasowa 90 cikin dare, waɗanda sun ka haddace suke ɗaukar kasowa 10 cikin dare. Kaga wa'ancan sun fi. Shi yasa ya zamanto masu yaɗar da addinin musulunci su ne malumma waɗanda sun ka fahimci ilimi, suka fahimci Kur'ani da hadisi, ba waɗanda suka yi mai ba sun ka haddace ba. Za ka ga wani iyakan inda Allah ya aje shi bayan haddan Kur'ani shine zamanto Alaramma mai jan baki. Mun gane, amma da an zo ta fannin bayanin wa'annan ayoyin Alkur'ani shi ka ga bai da abin da zai faɗa. Ina fatan muna shi yasa waɗanda ba su haddace Kur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi yawa da mahaddatan, su suka fi yawa. Amma kuma mun tabbatar cewa malumma ne sun fahimci ilimi kuma suna fatawa. Ba haka ba ne, mahaddatan tsilaru ne, ba su da yawa. Saboda haddan Alkur'ani ko haddan sunnar Manzon Allah wani baiwa ne, ba kowa Allah ke ba ba. Zababbu ne wanda Allah za ka iya ka ƙirga su da yasu, wani mahaddaci ne, wani mahaddaci ne, wani mahaddaci ne. Mun gane, amma fahimtar za ka ga yana gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bayani, yake ba mutane shahada, ijaza, certificates na bangarori da sun ka kore a cikin sahabbai, da aka zo ta fuskar Alkur'ani shaidoki wannan daraja da certificate sai ba Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman. Mun tabbatar ta fuskar ilimi da fahimtar ilimi da gogewa suna gabar Ubay ibn Ka'ab. Ba haka ba ne?
To haka al'amarin yake. Wani mahaddaci ne, baiwarsa kenan. Wani kuma Allah ya haɗa masa haddan da fahimtar baki ɗaya. Mun gane? Allah sa mu dace. Na'am. Malam ya ce al-mas'alatu mas'alatu fiqh. Ya ce mas'alar ta shafi fahimta ne. Walihada, saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin da Imam Tirmizi ya rawaito, hadisin Sammak ibn Harb, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa rubba muballagin aw amin sami. Yace su dewa wanda ke isar da sako ya fi kasancewa ya fi kiyaye wannan sako sama da miji. Mun gane? Wanda ake kawo masa sako wani lokaci ya fi mai kawo saƙon ma mai kiyaye abin da ake so. Fakar yahfazul insan, malam ya ce su da yawa mutum yakan iya ya haddace wani abu, wa yanqul wa yarwi, yana iya ɗauko kuma ya rawaito, lakin yakunu hunaka man huwa afqahu minhu, kuma sai a samu wani da ba sana'arsa ne yayi hadda ya rawaito ba, ya fi shi fahimta. Mun gane? Misali kamar Abu Huraira, kowa ya san matsayin Abu Huraira a cikin musulunci. Babu wani sahabi da ya kai Abu Huraira rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma mun tabbatar cewa duk da yawan tulin hadisan da ya rawaito wurin manzon Allah, mun tabbatar cewa Abubakar ya fi shi, Umar ya fi shi, Uthman ya fi shi, da sauran ɗaiɗaikun sahabbai sun fi shi ta fuskar ilimi da ma takawa baki ɗaya. Shi sa hadda daban, ilimi kuma mai daban. Sai malam ya ce lakin yakunu hunaka man huwa afqahu minhu, amma yakan iya zamanto akwai wanda ya fi shi fahimta. Rubba hamil fiqhin wa huwa laysa faqihan. Malam ya ce su dewa akwai waɗanda suke ɗauke da ilimi amma kuma ba su fahimci abin da suke riƙe da shi ba. Huwa hamilun wa naqil, shi kawai aikinsa yana riƙe da ilimin ne kuma yana nakalto ilimin ne, lakinnahu laysa bifaqih, amma ba zai iya faffasa mas'aloli da ke kunshe da abin da ya ɗauko ba. Fal fiqhu hibatun min Allah yu'tiha Allah man yasha'u min ibadi. Malam ya ce kaga fikihu, fahimtar addini, malam ya ce wata baiwa ce Allah ke ba wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Lakin idza istaghallaha, amma idan mutum yayi ƙoƙarin amfani da ita, wa nammaha, ya kuma reni wannan abin, in tafa biha, sai ya amfanu da wannan ilimi. Kana riƙe da haddan, ka haddace Qur'ani, ka haddace sunnar Manzon Allah, yanzu yana buƙatar ka bibiyi malumma saboda ka fahimci abin da kake riƙe da shi. Shine malam ke cewa in mutum ka yi ƙoƙarin amfani da wannan dama, ka yi ƙoƙarin bunkasar da wannan ilimi ta hanyar zuwa wurin malumma kana koyon ilimi, to wannan zai bar ka zamanto fakihi a gobe, ka fahimci abin da kake riƙe da shi. Fal fiqhu, sai malam ya ce wa in ahmalaha, amma duk sanda mutum yayi wasi da shi, yayi tsakaici da shi, da'at, sai ga ya tozartar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Masalan mutum ne an ka so ko maka, aka so maka tus, kana so ka koyi fitin ne, shi aka so maka tus ko? A gare yanzu kusan duk abin da makanike ke buƙata an baka ko, sai ka zamana ka bar su a gida, za ka zamanto makanike? Ba za ka zamanto ba. Mun gane? Sai dai kawai iya abin da za ka iya kai ne shine kana taimakon mutane. In wani ya zo ya ce yana neman spana mai namba kaza, shi ka je ka fita mishi ka bashi je biya bukatarsa ko? Wannan ya zo ya ce yana neman kaza kaza, mana shine dukkan mutum, wani malami zo ya ce zo ka min alaran ma, shi ka je ka ja masa ko zo ka min alaran ma, ka je ka ja mishi, amma kai baka san hanyar da malami ya kai har yana zamne irin wannan kujera Kai ma ka bi wannan hanyoyi, abin da kake riƙe da shin nan yanzu ka sauko da shi a fage wanda za ka amfana kuma ka amfanar da al'umma, ba kai ba. Mun gani? Eh? Kamar mutum ne da an ka aiko masa tus na fitin na daga abin nan, sai ya ajiye shi, bai shiga magazin ya je ya ne ba, ya koyi sana'a ba. Kaga dai kayan aiki suna nan ko ba sa nan? Suna nan, amma ya yi tattake ya je ya koya? Bai je ya koya ba. To haka ne manzo Allah, haka wannan littafi ke son ya nuna mana cewa duk lokacin da mutum Allah ya baka kayan aiki, ba kai ƙoƙarin amfani da wannan kayan aiki kuma ka rini abin, kai ƙoƙarin bunkasar da shi ba, to babu shakka sai ka tashi tutan babu ko ka bata wa kanka rayuwa. Kauluhu, fadar malam da ya ce fala ta'jalanna wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'al wa tanzur. Malam ya ce kakkai garaje da sauri ko kuwa ka shiga cikin wani abu sai dai ka yi tambaya kuma ka yi tunani. Hal takallama fihi ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan abun da kake son ka shiga ciki, akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah wanda ya faɗi irin wannan abu ko ya aikata? Wa radiyallahu anhum, Allah kara musu yadda. Mala ya ce hadhihi wasiyatun azima, wannan wasiya ce mai matuƙar girma. Idza a'jabaka kalamun min ahadin fid din, idan maganar wani ya burge ka a cikin mas'ala ta addini. Mun gane? Mala ya ce ammal kalamun ladhi fi umurid dunya, amma kaga abin da ya shafi al'amuran duniya, falaisa mawdu al-bahthi, ba shine maudu'in da muke ciki a nan ba. Duk abin da ya shafi maudu'in wannan, in ka ga yayi maka sai ka karɓa kai tsaye, in ka ga yayi maka sai ka aikata. Mun gane? Yanzu alal misal, da wannan mobile ya fito, ba al'amarin duniya ba ne? Da ya fito, wanda ya ga dama ba yana yusu ba ne? Ko gwamnatin kasa ya ce wajibi ne sai kowa ya yusu mobile? A'a, daidai buƙatar ka, daidai amfanin ka ne. Akwai wani ma mobile ɗaya a rana ɗaya a 24/7 ba zai taimaka masa ba, sai ya riƙa mobiles kamar uku, saboda kosun da yake da kasuwanci da yake ma mutane, ko alaka ko fatawa ko wani abu makamancin haka. Mun gane? Amma wannan ai al'amarin duniya ne, in na ga dama in kusa, in na ga dama kare me in kusa. Amma abin da aka ce ka yi taka tsantsan, ka yi tunani kamin ka sa kanka ciki, shine al'amarin ne addini. Kakka saya wai don wani ya faɗa kai ka yadda da mutum shi yasa kai za ka bi shi kan abin da ya faɗa. A'a, addinin musulunci ba haka yake ba. Mun gane? Sai malam ya ce lakin idza a'jabaka kalamun fi dini, amma idan wani magana na addini ya burge ka, fala ta'jal hatta tanzura fi, kakkai garaje da gaggawa sai ka yi tunani cikin wannan abin. Hal huwa mu'assisun ala haqqin wa adilla, shin wannan maganar da mai shi ya zo an gina wannan magana akan harsashi na gaskiya da kuma dalili? Am huwa min ar-ra's wa min al-fikr, ko dai magana ne kawai mutum ya zo ya yi tunaninsa kawai sai ya faɗa. Malam na tambaya, magana ne ya zo kawai ya faɗa, ko dai magana ne na me? Eh, kamar wani daga cikin malumman 'yan ɗarikar Tijjaniya ya ce wai karanta salatul fati ɗaya kana da lada 3 million trillion, wai kana da lada trillion. To kaga ya faɗi magana ko bai faɗa ba? Maganar da malam ke son ya jawo hankalinmu a nan, ya kamata wannan magana ya shafi addini ko bai shafi addini ba? Ya shafi ne, domin ya ce kana da lada trillion. Wake ba da wannan lada? Hatta manzon Allah bai ba da lada, bai ba da lada. Manzon Allah iyakan sana'arsa ga al'ummansa shine ya isar, wa ma ala rasul illal balag. Amma duk wani abu da ka ji manzon Allah ya ce in kai kaza ka samu kaza, na ransa da Allah daga fadar Allah ya fito, manzon Allah ya isar. Yana daga cikin balag, kayar Allah da manzon Allah shi ke da damar jigilar yadarwa, ya yadar. Amma yanzu wannan Malami da ke ɗaukar wai sunansa malami da ya ce in ka karanta Salatul Fati ɗaya kana da lada trillion, kaga yayi wa Allah shi shigi ko? Ko ba ka ba ne? Ya nemi shiga fadar Allah ba da sallama ba. To ni da kai, according to wannan karatu da muke, ya kamata mu karɓi wannan abin. Ai duk abin da aka ce maka ka samu lada trillion, duk mai hankali ya kamata ka je ka aikata ko? To amma me yasa mu muka ture tare da cewa alkhairi ne? Eh? Me yasa? Saboda me? Saboda ba tambarin Allah ko tambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Kamar mutum ne ya kawo maka kuɗi guda biyu ƙunshi, ya ce maka wannan 10 billion ne, wannan kuma 10 billion ne, amma wannan 10 billion nan haramu ne, wannan kuma halali ne, wani ciki zaka dake? Na halalin zaka dake ko na haramu? Eh, na halalin zaka dake. Me yasa ka guje ma wannan kace baka so? Saboda tsoron kar Allah subhanahu wata'ala ya kama ka ranar tashi alkiyama, saboda ya hana. To wannan shine abin da muke jawo. Kaga mutum ya buga ƙirji ya ce na sa ka aljanna, ko mutum ya ce in ka bi wani kai dan aljanna ne. Ba mu ce za mu ture abin kai tsaye ba, muka ce ku kawo mana dalili. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo mana da hujjojinku kan wannan da'awa da kuka yi in kun kasance ku masu gaskiya ne. Wannan shine mas'alar. Allah sa mu dace. Malam ya ce mu'assilan alal kitabi ko?
فهذا غثاء كغثاء.
Malam ya ce fa hadha gutha'un ka gutha isayil utruku. Malam ya ce wannan gutha, ya ce Dauda ne kamar irin Dauda na shara wanda ambaliyar ruwa ya jawo shi. Yanzu almisali in an yi hadari, ba ka ganin mutum in ka je ka saya nan ruwan falile, ba ka ganin wasu sharan ma ba na nan ba ne, wani wuri ruwan ya yi ya jawo. In ya zo sai kaga ya tara su bakin ƙofar mutane. Ba ka ganin in an gama hadarin kashi gari mutane suna fitowa suna shashare ne, ana kwashe abin nan. To irin wa'annan shara shi ake kira gutha. Mun gani? Roban voltic, roban insu, menene, gade komi yana ne yana tattarowa ya zo ya ajiye. Kai kanka ka san an zo an ajiye maka bunga, ga bunga ruwa ya kawo maka tarin abu, amma kuma ba su da amfani. Ko suna da amfani? Ba su da amfani. Karshe za ka kwashe ne ka kai ina? Ka kai bola. To irin wannan maganganu da babu tushi, babu nassin Qur'ani ko hadisi, mai shin da ya kawai yayi shaci faɗi ne, yadda kai za ka yi, za ka tattara su ne ka je ka jefa cikin dasbi, kamar yadda in ambaliyar ruwa ya kwaso shara ya tara a bakin ƙofar mutum, yana ƙoƙarin kwashewa ne kuma ko ba da shi bola ko. Sai malam ya ce utruku, ka bar shi. Amma in kana mu'assisan wa mu'assilan alal kitabi was sunna fa hadha haqqun. Malam ya ce amma in ya kasance an gina wannan abin akan harsashi na littafin Allah da sunna ingantacciya na manzon Allah, ya ce fa hadha haqqun, wannan gaskiya ne. Fala ta'jal fi akhdh al-kalami ala awahini. Malam ya ce kakkai gaggawa na karɓan magana kai tsaye ala awahinihi, ma'ana bila tafakkur, bila tafakkur, ba da ka zamna kayi nazarin abin kayi tunani ba. Mun gane? To wannan abin da yake malam, saƙon da malam ke so ya ba mu shine mu bar yadda da mutum har ya kai matsayin da yake in ya faɗi magana girmansa muke duba, ba khatarin abin da ya faɗa ba. Shi ya kawo mana duka barazana. Sai sa wannan da'awa da muke yi, mutum ya ce kai ka zo yaro ya sha kafi ka, ka zo kana maganar cewa kaza kaza, kana son ka ture maganar iyayenka da kakanninka tun ba haife ka ba suke nan suke hidimar addinin musulunci. Ban ce ba tun ba haife ni ba ne suke hidimar musulunci, amma shi musulunci wurin gano gaskiya da rashin gaskiya Ba yana tsaye ba ne akan yawan shekaru. Mun gane, ba yawan shekaru ba ne. Inda yawan shekaru ne, manzon Allah lokacin da Allah ya turo shi a matsayin jakadar zuwa ga al'umma baki ɗaya, matashi ne akan manya-manyan mutane a ƙwaryen Makka. Irin wannan magana da yau mutane suke faɗa, to sin da kafiran farko sun ka faɗa irin wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qabli. Shi yasa kai kuma mai da'awa, tunda Allah ya rufe din manzon Allah zuwa ga annabawan da sun ka wuce bayarsa, abin da yau ake faɗa a cikin hakkinka na cin mutunci da aibata da izgili, to ba kai ne farko ba, an ci gaba an yi ma waɗanda sun ka zo gabaninka. Shi yasa kai kuma mai da'awa, duk abin da mutum zai faɗa, ai kan idonmu ne an ka auro uwarsa, wannan ba hujja ba ne da zai gwada cewa a ture magana na, ko dai hujja ne? Eh, wani ya ce kan idonmu aka auro, saboda yana son ya kaskantar da kai, ce kan idonmu an ka auro uwarsa. To wanda kuma ake ba shi labari, in ba Allah ya masa muwafaka da gamunkatari ba, sai ce ko eh ya ba shi hujja kenan. Shi kuma rashin tunani, inda mai tunani ne ya ce ah to ai shi Qur'ani da hadisi da ai ya girmi kowa, kamar tuwo ne. Waye girmi tuwo? Akwai wanda ya girmi tuwo? A'a, duk wanda ke cikin duniya a yau tuwo ya girme shi. To tuwo ma bai yi gadara da izza da abun nan ba, kai za ka zo kana izza da gadara? In ka girme ni an girme ka, ko in ka haife ni an haife ka, saboda ba dusi aka fasa ko ice aka fasa kai ka fito ba, mace ce ta haife ka, ni ma mace ce ta yi ne. Muna maganar gaskiya ne tun daga Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam atikum bayda'a naqiya, ba mu zo muku da wannan littafi fara tsalkakakka ba, ba mu zo muku da shi ba. Har wata hadisi manzo Allah ya ce lailuha kana hariha, darenta kamar da raninta ne, la yazighu anha illa halik, babu wanda zai karkata daga barin aiki da ita, wallahi sai ya zama to halakakki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ci gaba. Muna fahimta yi. Ina muka saya?
Za mu je walau a'jabak wai hatta walau a'jabatka.
Na'am, na gani. Mala ya ce walau a'jabatka fasahatuhu wa balagatuhu wa quwwatuhu wa jazalatuhu. Mala ya ce ko da ce shi wannan mutum ya burge ka ne ta fuskar iya maganarsa da kuma balagarsa da kuma ƙarfin ajiye maganarsa da kuma yawan maganganunsa. Wa jazalatihi shine yawan me maganarsa yayi yawa, ka ɗauke shi akan cewa wannan gaskiya yake. La ta'jal fihi hatta tanzura. Malai ce kakkai garaje da gaggawa a cikin wannan abu sai dai in ka tabbatar ka yi tunani. Wa ta'ridahu alal kitab was sunna, ka gwada wannan abin da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tanzura man qalahu, kuma ka kalli wanda ya faɗi wannan magana, hal huwa faqihun, shin shi fakihi ne, am laysa bi faqihin, ko dai ba fakihi ba ne. Hatta tas'ala ahlal ilmi anhu, har sai ka tambaye mazuwa ilimi dangane ga shi wannan malami, saboda kasancewa in zan karɓi abu a hannunsa ma ina da natsuwa da kwanciyar hankali. Malam ya ce wa tanzur hal qalahu ahadun min as-salaf, kuma kayi tunanin wannan maganar nan akwai wani ɗaya daga cikin magabata da ya faɗi irin wannan magana, aw lam yaquluhu, ko dai babu wani ɗaya daga cikin magabata wanda ya faɗi wannan magana. Malam ya ce wa hadha ma hadhartu minhu miraran, inji Malam Fawzan al-Fawzan ya ce wannan yana daga cikin abin da nake tsoratar da ɗalibar ilimi da mutane su dewa, nake nuna musu irin wannan abin ba daidai ba ne. Aqulu, ina ce musu la tuhaddithu la la tuhaddithu La tuhdithu ijtihadatin wa ara'in wa aqwal.
La tuhdithu.
Yace kar ku dinga farar da ijtihadat, shine abubuwan da mutane suka yi fama suka yi ƙoƙari na mas'aloli, Wa ara, da kuma ra'ayoyukan mutane, wa aqwalan, da kuma zattuttuka, wa ibaratin, da kuma wasu maganganu, lam tasbiku ilaiha, wanda ba a samu wasu sun ci gaban faɗar wannan abin nan ba. Mun gane? Malam ya ce khudhul qudwata min as-salaf, kuriki kwaikwayonku mai kyau daga magabatan ƙwarai, wa min kalami salaf, kuma ku ɗauki magana ku yi aiki da shi wanda yana da tushe a wurin magabata. Law ataita bi shay'in lam tusbaq ilayhi, malai ce da ce zaka zo da wani abin da yake ba a taɓa cin gabar ka an faɗa ko an aikata ba, fa innahu yakunu shuzuzan, malam ya ce ya zamanto kaman tsaniyan wara ne. Wa khataruhu aktharu min naf'ihi, malam ya ce khatarin abin, tsotsayin abin zaka same shi yafi amfanin da abin ke tattare da shi. Malam ya ce fa kalamu sahabati huwa al-mizan, malam ya ce kaga maganganun sahabbai shine ma'auni, li'annahum talamizur rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne almajiran wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani da jiya ni da shi da Malam Abbas, Malam Abbas ke ce min na san shi, na ce ban san shi ba. Ya ce ai wannan almajirinmu ne, ya yi karatu a nan, amma fa yanzu ɗan ɗarika ne sosai. Sai na tambaye shi ina kake karatu, sai nuna mini malamin da yake karatu a wurinsa. Sai na ce ko to, sai shi da Malam Abbas dai lokacin ni na shagala, shi da Malam Abbas suna tattaunawa. To bayan da na gama sai zo na same su, ce me kuke tattaunawa ne? Shine yana wai ya ce kaman dukkan wanda yake bai yi tarbiyya ba duka, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Sai na ce tarbiyya a wurin wa? A wurin wa? Sai ce mini tarbiyya wanda Shehu Tijjani ya zo da shi. In ba ka yi tarbiyyan ba, ka karɓi wa'annan wuri ɗayya ba, to duk abin da kake yi duka aikin banza ne. Sai na ce ko, sai na tambaye shi na ce don shi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim sun akwai mutanen da sun kai musu tarbiyya wanda ya fi ƙarfin jama'ar da manzon Allah ya musu tarbiyya? Akwai, ina son ku nuna mana yanzu abin da kuke nufi, domin ni dai abin da na sani ne a duniyar Tijjaniya da tarihin Ahmadu Tijjani, na san cewa babu mutum ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Ahmad Tijjani a yau wanda ya zamanto shahararre kuma Allah ya albarka cikin iliminsa. Ni ban gani ba. Na ce ni ban gani ba wanda yake sunar almajirinsa ya bunkasa, ni ban gani ba. Hatta Aliyul Harazimi da ya zamanto in ba ka koma cikin karanta littattafan tarikan Tijjaniya ba, ba ka sani ma shi waye, ba ka sanin shi waye. Shi ne kawai wanda ma za a ce ya ɗan shahara, kuma shi shaharansa yana da alaka ne da cewa shi ya rubuta mai Jawahirul Ma'ani. Amma kai kana sayan ga ka san Abubakar ko baka san shi ba, Umar ka san su, sabon manzon Allah shi ka iya atake cikin mintoci kaɗan ka ƙirga mini 1000 daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma baka fashi, baka fashi. Na ce to yanzu manzon Allah ya ba su tarbiyya ne, wani tarbiyya manzon Allah ya musu? Domin ina fahimtar ku tarbiyyan da kuke nufi shine a ba mutum salatin manzon Allah da istighfari da hailala. In ba Shehu ko bisa tsarin Shehu aka ba mutum wannan abin nan ba, to ko da ce ka yi istighfari, hailala, salatin manzon Allah so 1000, ba ka da lada a wurin ɗarikan Tijjaniya. Eh, a wurin ɗarikan Tijjaniya. Mun fahimci. To wannan kuma yana rufen mu zuwa ga kaga malam ya ce maka duk wani abin da za ka ji duka yana buƙatar ka auna sahabban manzon Allah suna da masaniya ko ba su da me masaniya. Me yasa aka ce suna da masaniya? Saboda su ne farkon almajirai nawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba su san abu ba wanda ake ikirarin manzon Allah ya faɗa, to abin nan bai da basic kenan cikin musulunci. In sun sani sun yi maganansa, to tabbas dole ne mu yi mu aikata. Shi yasa malam ya ce li annahum talamizur rasul sallallahu alaihi wasallam ko yunzaru qawluhum fil aya, ya ce ana kallon zatuttukan su ne a cikin ayoyin, a cikin aya, bima za fassaruha, ta yaya suka fasarta wa'annan ayoyi. Wa fil hadith, cikin hadisai kuma bima za sharahuhu, da me sun kai sharhin wannan hadisi. Sannan kai kuma kace yanzu in kana fasarar Qur'ani kace Abubakar ko Ibn Abbas ya ce kaza, ka yi daidai ko baka yi daidai ba? Saboda dukkansu sun yi karatu gaba da gaba a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma kana fasarta Qur'ani shi ka ce wa Shehu Tijjani ya ce, ko Shehu Ibrahim ya ce, ko Ayatullahi Al-Khumaini ya ce, ko kaza ya ce, ko min Ahmadul Khalili shugaban 'yan istiqama ya ce, wannan duka Haba, dalili ne? Ba zai zamanto dalili ba. Sai malam ya ce ta'khudhu min kalamihim wa tafsirihim li'annahum aqrabu ila al-haq. Malam ya ce a nan ne zaka karɓi maganar su kuma kayi aiki da fassaran su, saboda su ne mafi kusancin mutane zuwa ga gaskiya, mimman ja'a ba'dahum, da wanda yake sun ka zo bayan sahabbai, li'annahum talamizur rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda su suna ɗauke da tambarin almajirai ne na kudda kur na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sami'u at-ta'wil wa at-tafsir min ar-rasul, sun ji fassaran alqur'ani gaba da gaba wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa talaqawhu minhu, kuma sun karbo ne daga manzon Allah. Fahum aqrabun nas ila al-haq, su suka fi kowa kusanci zuwa ga gaskiya. Wala ibrata bi qawli man yaqul, ya ce ba a kulawa da zancen wanda su da yawa suka iya faɗa, inna sahabata la ibrata bihim, lalle sahabbai babu wani cikakken kulawa da ya kamata a yi musu. Hum rijalun walahum afkaruhum, mala ya ce su wasu mazaje ne kuma suna da irin nasu ideology, shine tunaninsu. Wa nahnu rijalun, mu ma mazaje ne, walana afkaruna, muna da mu ma namu irin namu na tunani. Wa zamanu taghayyar, mala ya ce zamani fa ya canza. Ka gane, mutum ya zo ya ce an ce maka sahabi ya ce, sai ga kana kushe sahabin, kana cewa ai in sahabi ya ce shi ma mutum ne, ni ma mutum ne, ko yana da tunani, ni ma ina da tunani. Zai yi amfani da wannan dama ya ture zancen wa manzan, zancen sahabbai wanda sun fi shi daraja, ya tabbatar da mai zancensa ko zancen malaminsa. Malam ya ce faddinu baqin ila an taquma sa'a, ya ce addini tabbatacce ne har zuwa tashin kiyama. Wala ya taghayyar, baya canzawa, bi taghayyur zaman, da canze canzen zamani. Wa huwa shamilun liz-zaman wal makan. Malam ya ce addinin musulunci ya shammala, ya hada zamani da kuma bigire baki ɗaya. Wa innama alladhi yataghayyar, mala ya ce abin da ke samun canjuwa shine al-ijtihadat al-bashariyya, ƙoƙari da ainihin mutum yake yi na yayi ƙoƙari yayi istinbati daga cikin aya ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, allati tukhti'u wa tusib, wanda ake iya samun kuskure a ciki kuma aka iya samu mai katari a ciki. Shi Alkur'ani da hadisi babu kuskure a ciki, amma inda kuskuren yake zuwa shine fahimtar da mutum zai yi a birbishin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wanda ake kiran shi ijtihadi, shine ƙoƙari. Amma dinu nafsuhu fala yataghayyar, mala ya ce amma gundarin addini da kansa baya canzuwa, li'annahu salihun likulli zamanin wa likulli makan, saboda addini yana dacewa a kowane zamani da kuma kowane bigire. Li'annahu tanzilun min hakimin hamid, saboda addini saukakka ne daga Allah wanda ya zamanto gwani cikin abin da yake shiryawa, hamidun, kuma Allah abin yabo ne. Walihadha yusuna wa yaqulun, ta haka ne suke wasiya suke cewa alaikum bil kitabi was sunna, na gare ku da rikon littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi fahmi salafi as-salih, a tare da fahimtar magabata na ƙwarai. Mun gane, la tuhdith fahman min indik, malam ya ce a kul ka kago wani fahimta daga gare ka, aw min indil mutaakhirin, ko ka ga kago wani fahimta daga mutanen ƙarshe waɗanda sun ka zo ƙarshe. Mu je ko kauluhu, malam ya ce aw ahadun min ulama, ko kuwa ɗaya daga cikin malumma, ai qalahu ahadun min ulama'i al-mu'tabarin. In baka samu wannan zance daga Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah ba, kuma baka same shi kuma bisa fahimtar sahabbai ba, sahabbai ba su faɗa ba, tabi'ai ba su faɗa ba, ko a ka gano ne daga cikin malumma wanda an kai ba su cikakken yadda, min al'a'imma, na manya-manyan malumma, alladhina yasiruna ala manhaji sahabatin rasul, wanda suke tafiya akan gurabun sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li'annahum humur ruwa min anis sahaba, saboda su wa'annan malumma su ne wa'anda suka rawaito daga sahabban manzon Allah. Was sahabatu humur ruwat, sahabbai kuma su ne suka rawaito Anir rasul, daga manzon Allah. Shi zamanto au ahadun min ulama da ake nufi su ne attabi'ina wa tabi'ihim. Mun gane. Kauluhu fa in asabta fihi atharan, idan ka samu wani hadisi a cikinsa, anhum, dangane ga su sahabban manzon Allah, fatamassak bihi, to kai ƙoƙarin riko da wannan zance. Idza wajadtahu muwafiqan liqawlihim, in ka samu zancen da wani malami yanzu zai faɗa ya dace da ɗaya daga cikin zancen sahabbai, malam ya ce fatamassak bihi, kai riko da wannan zance. Kauluhu wala tujawizuhu li shay'in, akul ka tsallake zancen su zuwa ga wani zancen wani daban. Wala tujawiz qawla salafi li ra'yi fulanin wa fulan, malam ya ce akul ka tsallake zancen magabatan ƙwarai saboda ra'ayin wani ko wani, mimman ja'a ba'dahum, wanda sun ka zo a bayansa. Kauluhu, fadar malam, wala takhtar alaihi shay'an fatusqit fi nar, malam ya ce kar ka zabi wani abu, mun gane, albashin ka fada a cikin wuta. Ay wala takhtar ala ma jaa anis salaf, kar ka zabi wani abu cikin abin da magabata sun ka zo da shi, mimma jaa bihi mutaakhirun, na abin da yake yan ƙarshe sun ka zo da shi, fatasquta fin nar, albashin ka fada cikin me wuta. Li'annaka khalafta tariqa aljanna, saboda kai ka saba da hanyar aljanna. Wa tariqa aljannati huwa ma alaihi, ya ce hanyar aljanna kuma shine abin da yake wa'anga suke kai, wanda ya zo cikin surat, ayan da ya zo cikin suratul nisa aya na 60 mai lamba 69. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anan ya ce dukkan wanda ya bi Allah da manzon Allah, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika, mala ya ce kaga wa'ancan, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wa'anda Allah ya yi ni'imarsa a kansu, minan nabiyyin, sai mala ya fara zakaro muna na annabawa, was siddiqin, da kuma siddiqai, was shuhada, da kuma shahidai, was salihin, da mutanen ƙwarai, wa hasuna ula'ika rafika. Allah ya ce wa'anga su ne sun wa hasuna ula'ika rafika, wa'anga su sun ka kyautatu a wurin abotaka. Ma'ana in mutum in za ka zamanto aboki, to wa'anga su ne mafi kyautatuwa mutum ya abotace su. Amma abotaka a nan da ake nufi shine abotakar wa'anga zababbun mutane cikin aljanna. Mun gane. Sai malin ya ce hadha huwa tariqul janna, malin ya ce wannan shine hanyar aljanna. Wa ma khalafahu fa huwa tariqu annar, duk wani hanya da ya saba mu wannan, ya ce malin ya ce to wannan hanya ne zuwa wuta. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul an'am aya na 153, ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, lalle wagga wannan hanya ta kenan mikakke, fattabi'uhu, Allah ya ba da umarni ce ku bi shi, wala tattabi'u subul, amma a kul ku bi hanyoyi na shaidan kenan, hanyoyi na bid'a, hanyoyi na bata, fatafarraqa bikum an sabili, albashin tararraba ku zuwa ga hanyoyi daban-daban. Malam ya ce sabilullahi wahid, hanyan Allah ɗaya ne, amma ghairuhu, amma wani hanyan Allah, fahiya subulun kathira. Malam ya ce hanyoyi ne daban-daban, kullu shaitanin lahu sabilin, dukkan shaidan yana da hanyansa, sawawun shaitani na mutum ne ko na aljani. Walahu tariqun min shayatin al-ins wal jin, yana da kuma hanya, mun gane, na shaidanun mutane da aljanu. Fahiya turukun kathira, mala ya ce wa'in ga hanyoyi ne masu yawa, mun gane, tuqa'u man yaslukuha fi hiratin, yana fadar da wanda ya bita cikin dimuwa, yana tsaka wanda ya bita cikin me dimuwa. Lakin as-siratul mustaqim, amma dai hanya madaidaici, wahidun laysa fihi ikhtilaf, hanya ɗaya ne babu saɓani a ciki. Wala tudhi'u idza salaktahu alai, ba za ta taba tabar da kai ko ta wafintar da kai matuƙar ka shige ta ba. Lokaci yayi? To shikenan, mun yi birki a nan. Abinda mun ka faɗa mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mar gafara. Wanda ke da tambaya yayi kamin lokaci ya kai.
Malam ya ce wai.
Me yasa malam bai yi istimalin hatta tasal ahlul fiqh?
Ahlu?
Al-fiqh. Musa al-fiqh shine al-fahm.
Eh.
To na malam ya ce wai man qala huwa faqihun am laysa bi faqih. Yasa bayan ka tabbatar da shi ba kamar laysa inda fahm. Sannan ka zo ka tambayi ahlul ilm. Shi ina tambaya me yasa malam in hatta tasal ahlul ilm anhu bai yi istimali Eh,
Ahlul fiqh. Eh, saboda kada ka kasance cikin rudani. Mun gane, saboda alfiqh can da malam ke magana, ahlul fiqh shine waɗanda suke da'awar cewa sun fahimci. Mun gane, to saboda ya zama mutum maka sauƙi, malam bai maimaita fiqhin ba sai ce maka ahlul fahm. Saboda in an ce maka ahlul fahm su ne waɗanda sun ka fahimci fiqhun da suke riƙe da shi. Shi yasa wani manzon Allah ya ce rubba hamilu fiqhin wa laysa bi faqih. So dewa na waɗanda suke riƙe da ilimin fiqh ba fuqaha ba ne, ma'ana ba su fahimci abin da suke mai ba suke riƙe. Saboda malam ka fahimci ce maka faham, ai wannan sharhi ne nawa na shi Uthaymin, yana maka sharhin cewa shi wannan alfiqh shine fahimta, kuma fahimtar shine abin da ake buƙata sosai sama da me a cewa ne yana riƙe da me da fikihu. Mun gane? Na'am.
Fasila yana yanzu mutane suka ba da fatawa wani kamar shehul adi kan Facebook.
Na'am.
Wanda ba almajiri ba ne, bai yi karatu ba.
Na'am.
Ka sa wani bai yi karatu ba amma yana yin quote direct da wani malami shi ya ajiye. To leman haka ya zai ya bambanta kamar wanga faqih ne aw laysa bi faqih? Kamar kaga ya diga kaga nan ga wani kama kan shi kan Facebook.
Mm.
Yana live. Amma ka duba abubuwan da yake faɗan gaskiya ne, amma ka duba sunan shi ba malami ba.
Mm.
To almajiri da ya yi identify irin wannan mutane. Wannan da ya karatu ba shi cikin halin karatu ya zai yi ya identify wannan?
Eh, wannan a taƙaice kuskure ne. Ina tabbatar muku cewa dukkan wanda ke koyon yake koyon aiki akwai lokacin da zai kai a fara bar yana fara koya ko ana gwadawa. Mun gane. Ina tabbatar cewa kaman a lokacin da yake koyan ya dai iya sa zare, ya iya taka mai keke, ya iya bar yana gudana, amma yanda zai inganta aikin bai iya ba. Shi yasa mastan shi bai bashi sai in hannunsa ya miki, saboda bai ɗauko wani bai kawo yadin sai ce a masa dunki makamancin kaza ka ka ba wanda yake ɗanyen hannu yake da shi, ko ba haka ba ne? Ba za ka yadda ba. Shi yasa waɗanda suke ganin cewa sun yi zamna sun yi karatu ko wani makamancin haka, ba ku nakalto fatawar mutum ku zo ku yi shine matsalan ba. Matsalan shine in abin ya zo ya ɗaure ko ya kai wani gaba da yake ba ku iya ku ci gaba da abin nan, kaga matsala ne. Kuma sau da yawa in kana live video mutane suna yawan tambayanka, suna yawan aiko da tambaya, ya za ka yi ka hamsa wannan? Kai kuma ka yi nakal ne, ka ɗauko ne fatawan wani ne ka zo kake me, ka zo kake me kake son ka faɗi. Shi yasa irin waɗannan mutane in za ka duba ƴan uwayensu jahilai wanda yake ba su karatu ba, suna ba su sunan malami ne. Ka gana cewa malam wani, Sheikh wani, kuma bai yi karatu ba, bai yi karatu ba, amma yana fatawa yana wannan. Tsakani da Allah kuskure ne, kuskure ne. Duk wanda ya san yana da irin mutum haka bai yi karatu ba yana barna, dole ka faɗi masa gaskiya, ya karɓa ko bai karɓa ba. Amma ƙyale su. Kuma wannan gari fa gane fa muke yin wannan abin nan fa, ko ba gani ba? Kuma abin da ya kawo ganan nan duka muke irin wannan abin nan, kwaɗayin wasu daga cikin malumma na abin da ke hannuwa mutane. Kwaɗayi shi ke kawo mutum na ɓarna ba ka ka dura shi akan me, akan daidai. In dai mutum na ɓarna kuma yana da'awar ƙarƙashin ka yake, kuma yana ci gaba da wannan ɓarna, ma'ana ka ba shi goyon baya kan abin da mai kenan yake yi kenan. Wani ma ayan Kur'ani bai iya ja, hadisin manzon Allah bai iya me, bai iya ja, bai iya ja kwata-kwata, amma ya zo yana fatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajra'ukum ala nar ajra'ukum ala fatwa, mai ƙarfin halinku, mun gane, da wurin fatawa kamar mai ƙarfin hali ne yana ganin wuta zai shige ta. Shi yasa abin da nake kiran jama'a ne, gane dai har yau ba a bambanta tsakanin malami da wanda ke ba malami ba. Ko maganan ba gaskiya ba ne?
Ba bamban gane dai, ba bambantawa. Kuma ba bambanta tsakanin malami da ɗalibin mai ilimi, ba bambantawa. Kuma ba kowa ya jawo wannan abin ba, malum masu suka jawo wannan abin. Malami shi ya jawo wannan abin, shi bar ɗalibi ma tun bai gama karatu ba ya yayi kansa, ya je ya siya yana me, yana fatawa. Kuma yau yanayin da muke cikin nan kowa, Malam Musa jazakallahu khairan, wannan yaro, wannan almajirin ga wannan da ke zamne gashi nan, ina tabbatar muku gobe ya zamanto babban malami. Abinda ya sa na ce ya zamanto insha Allah babban malami, wallahi in ya ji nan ana karatu to ka gan shi wurin, wallahi. Amma ba yau za ka ga amfanin shi ba sai me, sai gobe. Almajiran da suka zo suke karatu nan tare, kana ganin wani na zuwa zo zamna ya fi ƙarfi, amma na ransa da Allah, kai duk almajiri ma da zai zabi inda zai yi karatu, inda zai yi karatu, to na tabbatar muku gobe sai yayi nadama, wallahi sai yayi nadama. In dai malamin sunna ne, ina baka dama te kai karatu wurin shi. A ni ban ce maka zo kai karatu wuri na ka siya, ni ban san komar ba, ni ba komi na sani ba, iya abin da na sani nike karantar da kai. Amma akwai wanda manya ne sun fi mu ilimi, sun goge wurin ilimi, sun goge wurin tunani. A in na ce in ba ni ba kaka je ko ina, wallahi na zambaci kaina kuma na zambace ka. Ba mu da matsalan ka yi karatu ko ina, duk inda ka ga alheri je ka yi, wallahi. Amma ba yau ba, yanzu kana tarawa ne. Akwai ranar da kai ka zo ka zamana ma karatu kawai kana bibiya, ko da an ka koma gida ba ka yi nazari ba, gobe sai ka ga amfanin shi. Balle ka koma gida ka yi wa kanka bitan abin, lokaci kaɗan ne, kai dai ka ɓata lokaci, kai dai yi karatu, yi amfani da lokacin kan nan. Gobe waɗanda suke fitowa Facebook ana kala Allah kala Rasulullah, wallahi suna da iyaka. Sun zo ba su faɗi komar abinda suke faɗa jiyan nan is just repetition, suna maimaita maganganun nan ne. Mutum kuma in za ka faɗi magana yau ka maimaita gobe, gobe jibi ka maimaita, an gundura da kai. Ana son ko kullum kana abin nan ne. Amma taliban ilimi suna zambatar kansu, suna tucar kansu, suna ha'intan kansu. Malumma suka ce wa idza kunta fi amrin, in kana son ka zamanto malami ne, shiga ciki gaba ɗaya. Haka ma Allah ya ce musuluncin ma kar kai rabi da rabi, udkhulu fi silmi kafa. Amma mutum ɗanyen ilimi ka zo ka saya kai za ka yi fatawa, kai mutane ma sun fi sha'awar su faɗa sama da su karɓa, ko ba ka ba ne? Sun fi sha'awar su faɗa. Shi yasa an ka shiga cikin Facebook zaka ga 24/7 ne, wannan na magana, wannan na magana. Wani lokacin in ka buɗe ma she ka ji kunya. Tun ya zo ya tsaya ayan Qur'ani ma da kyau bai iya ba, maimakon ya tashi ya je ya koya. Akwai wani mutum Ibn Hazm al-Andalusi, mutumin Andalus ne, mun gane, waziri ne, mai jiran kujera ne a ƙasar Andalus. In uban shi ya tashi ka wannan matsayi, shi zai riƙa wannan matsayi. Amma matsala ce kaɗan aka ce masa ba haka ba ne. Na biyu kuma aka ce masa ba haka ba ne, ya shi kullum zai yi abu a ce ba daidai ba ne. Ya je ce ma baban shi, zan sauka mataki na waziri, zan koma makaranta in je in koyi ilimi. Ya koma. Yanzu in an ce maka Imamu Malik, shi a ce me? Ibn Hajar, Ibn Hazm al-Andalus har ya zamanto ma mazhabin zahiriya yanzu shine kusa wanda ke riƙe da tutan mazhabin zahiriya. Yana da babban littafi mai suna Al-Muhalla Ibn Hazm, yana da kuma kitab Al-Milal wan Nihal, mun gane, Al-Fasl fil Milal wan Nihal, littafinsa ne, ya yi magana ne kan batun addinai da kuma firq. Ya yi littattafai da dama wanda lokacin da ya sauka, kaga ya je ya koya ko bai koya ba, da ya gama koya ya zo ya faɗa ko bai faɗa ba. Amma kai wurin koya kana yi wa kanka kiwiya, amma kullum 24/7 sai ka bullo kan Facebook wai kai kana wa'azi. Wallahi mutane ku sa hankali, duk wanda ba ku san shi a ɗalibi ba, ku yi takatsantsan wurin sauraron maganganunsa. Shi ɗalibci bai boyuwa, dole a san ka kai ka taɓa, kai ɗalibin ilimi ne, ka goge, ka yi karatu wurin malumma.
Har wani malami yana cewa duk wanda bai yi karatu wurin malumma sama da 50 ba, to bai da damar ya zo yana magana cikin ilimi. Sama da nawa? Bai da dama ya zo ya tsaya yana karatun ilimi. Imamu Malik ya yi karatu a Madina sama da hannun malumma 99, 93 malumma wanda ya karatu a Madina 90 da nawa da tara, kamin ya zo ya zama abin da ya zama. Haka sauran malumma. Kai ka zamna kawai wurin ba masallacin wani ba, ka zama to kana tagutu kenan, kana bautan shi. Ko ka je ko ina ka doki ilimi, ko in dai malamin sunna ne, ina baka dama ta kai karatu, amma bana baka shawara ka je wurin malamin bid'a kai karatu. A'a, saboda ka yi ka zamanto abin da ka zamanto. Allah sa mu dace. Na'am, lokaci ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.